Malam, mutum ya rantse matarsa ba za ta je unguwa ba. To shi me ya masa zafi? Mace ka rantse ba za ta unguwa ba, kai kuwa in kana da hankali. Unguwa ga mace. Ta ai kamar zuwa falla farilla ne a gurin. Wallahi ku ba ku san mata ba, auren mata kuke amma ba ku san su ba. Akwai abin da in ka rantse wallahi sai ta karya shi. Saboda kai ma bai kamata ka yi rantsuwa akan abin da ka san wannan juzu'i ne na rayuwar mace ba. Za a yi mata rasuwa. In ba ta je ba zagin ka za a zage ta. Uwarta za ta haihu. In ba ta je ta yi barka ba za a zage ta a zage ka. Na? Za a aurar da ƙanwata. In ba ta je ba za a zage ka a zage ta. Za a samu hatsarin gobara, ko a samu wani rashin lafiya, ko a samu wata asara, ko wani ‘ya'yansa su ci jaraba a zo ana taya. Yanzu a ce mata in ba ta wannan, ai ka raba ta da dangi. Kai za ka tsara yadda za a yi abin, ko ka ɗauke ta ku je tare, ko ka kai ta ta yi murna. In ba ka son ta dinga zuwa cikin taron jama'a, sai ka kai ta kafin lokacin. In an ce an yi haihuwa yau, to kafin ranar suna sai ka samu wani abu mai nauyi, in kana da hali sai ka kai ta, ta je ta ga jariri, ta ba da tata gudunmawa. To ko bata zo suna ba za a damu ba. Da za a ce ai ta riga kowa zuwa, ba a ga wance ba, a ce ta riga kowa zuwa. Amma in ba a ganta ba, wataƙila har a gama bikin chapter a kanta za a ƙare ta. Ai haka yake mijin, ai bai da mutunci, bai da kirki. Duk kai za a zaga a taron nan kaf saboda matarka bata zo ba. To shi yasa akwai abubuwan da dole ba za ka iya hana su ba, amma sai kai musu tsari. Al'adarmu ce, addininmu ne, zamantakewanmu ne. Mutum bai da lafiya a duba shi, ko yana neman taimako a bashi. In ba ka son ta fita, kai ka kai ta. Amma zaman nan na gida awa 24, kwana 7, shekara guda, a kara makalla, haƙuri fa suke yi. Mu kuma al'adarmu ba ta nuna muna tafiya da mata ba. Mutum ya tashi tafiya Saudiya sai biya matarsa a Sokoto, shi ya biya a Daura, don ma kasa haɗu. Banda so ake yi ku biya kujera ɗaya ku tafi tare, ku kama ɗaki ɗaya tare, ku tafi ɗawafi tare, ku tafi jifa tare, ku sa'ayi tare. Ka ga inda take da rauni kana taimaka mata. Amma mu saboda gaggawa mu da kuma rashin gaggawa mata ba ma son tafiya da su. Ta ɗan fito ta sha iskar nan, an ce ba kyau, leƙe ba kyau. To ya zaka batta ta zauna awa 24 tana cikin gida, ga ba wuta wasu lokutan, ga zafi, kai baka ce zo ki raka ni ba, zo in goya ki mu dan fita a mashin ɗina ko a keke na ko a babur ɗina, ko dan shigo gaban motar nan mu dan zagaya, ko za na Abuja riƙe min jakan nan mu je mu kwana biyu mu dawo. Kuma ka zo ka sa wata doka ka ce ba za a fita ba. Kai ma ka san wannan dokar taka kawai kayi niyyar saki ne, amma wallahi sai ta fita. Kuma lokacin ka kula da kyau, duk lokacin da mutum ya ce wa mace in kin fita a bakin aurenki, kuma sai ta fita. Dan shedan zai ta ziga ta, ye yanzu wato zaman ma ke auren ma wato ye to zaman naki, sai kawai ta ji wani irin jijjiga da wani irin fasata, kawai sai ta fita. Shi kuma sai ya ce to akara makalla, wallahi dama ni na yi ne da niyyar dan ba da tsoro, to na ɗauka za a ji tsoron shine kun ba ta ji tsoron ba kuma ta fita. Ta karya ka. Kakka ba da doka. Idan kana son a yi maka biyayya, ka faɗi abin da za a iya biyayya a kai. An ce man ahabba an yuta fali amru ma yustata. In kana son a yi maka biyayya, to ka faɗi abin da zai aikatu. Ko in ka faɗi abin da ba zai aikatu ba, to za a iya maka biyayya ba. So duk sanda zaka ba mace ƙara, ka ce ke in za ki fita ki dinga sanar da ni, in za ki fita ki dinga gaya mun, in za ki fita ki min test domin in baki kuɗin fitan ma. Ai fitar tana buƙatar kuɗi ko hajiya ta ce eh, ta ce in za ki fita ki sanar da ni, in ba haka ba kin gan kika fita baki fita da kokwabo ba. To da ta sanar da kai ka ce to bari sai gobe sai na dawo, to sai ta biyayya. Ko ka ce ke kin ga dama wallahi kwana biyu daurewa nake siyo nama, idan kika fita ba da izini ba sai an yi sati ba a ci nama a gidan nan ba. Wallahi ba ta fita, sai ta ki fita nama da mace. Amma ka kashe aurenka ne in kin fita a bakacin auren nawa ya an auren ne? To ai sai ya ce a bakacin auren ta kuma auren sani.
Wato kamar saki ka ɗauka ka bata, kamar ka ce saki kanki. In ba wawa zai ba mace tun da farko Allah bai ba su ba, saboda ya san da ya ba su wallahi a rana ɗaya sai ta yi ma cikin carbi. Duk fita ya ta ce ta sake ka. Saboda su suna da saurin yanke hukunci. Shi yasa kai da kake da hankali, kake da basira, kake da hangen nesa, da irin nata daban naka daban, to sai Allah ya ce kai ka riƙe sakin a hannunka. Sai ka ɗauko ka ce hajiya ga sakin na baki, saki kanki. Ita kuma ya maka ganganci sai ta saki kan nata. Wani kuma dama cikon na uku ne, sai ka ga ya hana ka bacci. Kara makalla kana ina in zo? Zo aka wanda daga Lagos ya kira ni. Kara makalla na ce kana lafiya? Alhamdulillah. Ina nan Lagos ne, amma in zaka ba da dama gobe sai in hawa jirgi. Na ce a me zafi haka ga waya? Ai magana ce tana da muhimmanci. Na ce to akan me? Na ji wani fatawakka ne da kace ainihin idan mutum ya ce wa matarsa in ta fita a bakacin aurenta, to kuma ni kuma wallahi abin da na yi ne, amma tsakani da Allah wallahi ban ɗauka za ta fita ba. Kawai na tsere da na ce an zo gurin. Ku daina yin wannan, ku koyi zamantakewa da mace, ku san ma wace ce mace kafin ka aure ta. Shi kansa kalmar macen abubuwa ne da yawa ƙarƙashi ai, mai rauni, wacce aka yi ta da kaza, wacce take da kaza, wacce take da shi ne kalmar macen ai. Kalmar namiji ma abubuwa ne da yawa, namiji shine kaza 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 kaza, abubuwa da yawa suka haɗu suka samar da namiji, abubuwa da yawa suka haɗu suka samar da mace. To in baka san macen sunanta mace ba, sai ta aikata abin da haka ya kamata mace ta yi, kai kuma ka ga laifinta. Wani malami da ya rubutu akan zamantakewa aure yake cewa mafi yawan abin da ke kashe aure, namiji yana son mace ta koma namiji, ita kuma tana son namiji ya koma mace. Shi ke kashe aure. Yace kaso 75, kai nazari da kyau ka gani. Kai kana son mai gaggawa, to wannan aikin namiji ne, ita kuma ba halicce ta don ta gaggawa ba. Kai kana son sauri, ita kuma ba halicce ta don ta sauri ba. Kai kana son kai ma shiririta, ita kuma saboda za ta reni yaro, za ta reni yaro a ciki, za ta koya, shi sa aka yi ta komai ta yi shi da sanyi sanyi, ta zama mai haƙuri. Da goyon ciki, da renon ciki, da haihuwa yana buƙatar mutum mai nutsuwa. Sai Allah ya ba mace nutsuwa, ba ta yin abu da sauri. Kuma in kace a ɗauko min, so kake a tafi da gudu a yi maka aikin soja. In kace yes, so kake yes ɗin nan a tafi a yi ta nan take. To Allah bai halicce ta da wannan tsarin ba. Sai kai in baka gane mace ba, sai kai ta rigima da ita. Kuma sannan ka gane daga cikin halin mace, in ta yi maka abin alheri 1000, wallahi duk ta riƙe su. Sannan kai mata abin da ba na kirki ba 1000, shi ma duk ta riƙe su. Kun san abin da take mantawa? Abin da ta yi maka na tsiya da abin da kai mata na kirki. Wannan kan kakkace a lissafo su. Duk sanda kace zo da Allah hajiya zauna, shekarar mu nawa? Ta ce 10. A cikin 10 a kowane wata ana samun, a kowane shekara ana samun wata nawa? Ta ce wata 12. Ce to da Allah lissafa abin da na yi miki na kirki wanda ba za ki manta ba guda 12. Wallahi kafin ta kai 5 ta fara ina. To ko wataƙila ko da a sa kaza a ciki ko ba za a sa kaza ba. An kace to amma jiya abin da na yi miki da ba na kirki ba, to wannan ka bata carbi, ka bata carbi ka ji su. Shi yasa wani ya ce in kana so ka rubuta CV, tsokani matar, yanzu za ta rubuta maka CV. In kana son ka rubuta tarihinka, tsokani matarka kawai ka ɗauki bayro, za ka ji tarihinka ko kai waye. Kamun kaza, baka da kirki, baka da kai ta rubuta, baka da mutunci, wallahi ni haƙuri ma nake da kai, auren ma ni dole aka yi min, duk sai ka cika littafi. Kana son a wallafa maka littafi, to ka tsokani matarka, kuma tana da baki, tana da surutu. Waɗannan abubuwan halitta ne. Annabi sai yake cewa law ahsanta ila ihdahunna dahra thumma ra'a minka qala ma ra'aytu minka khairan qat. Yace da Allah zai baka duk duniyar nan a ce kai kadai da ita ne, tunda aka fara annabi Adam kuna tare da ita har zuwa alkiyama, kaga dai kun gama cin moriyar duniya. Amma wallahi idan kai mata wani abin siyasa za ta yi, wai a zaman nan da muka yi da kai tun daga annabi Adam zuwa yau, wai me ka taɓa yi min ne dan Allah? Duk wahalar nan da ɗaure mu da ake yi, da wahalar da muke shiga, da hatsarin mota, da hatsarin jirgi, duk wajen nemo abinci ne.
Mutum ya ranta ya ƙi biya, a kai shi a kulle, duk wajen nemo mata abinci ne. Wani ya shiga rana, wani ya bushe, wani ya samu ciwo, wani ya samu larura, duk akan nemo iyali abinci ne. Amma ka ɓata mata ya ce wai me ka taɓa yi mata ne? Ka faɗa an ka taɓa yi. Kai kuma ga ka da siƙewa ta namiji, sai ka ce an ƙi a faɗa ɗin. To halin namiji da halin mace shi ake fara karantar da ma'aurata, shine buyutun bila mashakil. To Allah ya ba mu sa'a. Ragowar tambayoyi sai su haƙura saboda wannan tana da faɗi. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka. Shi yasa kaga akwai buƙatar yin makaranta na koyar da auratayya na ko? Eh, sosai.